لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 57 a karatunmu na sunna wa makanatuwa fi tashri'il Islami, kuma shine darasinmu na ƙarshe a wannan zango na karatu har sai bayan sallah da ikon Allah, idan Allah ya ba mu ikon zuwa. Yau 14 a wani lissafi, wani lissafi kuma 15 ga watan Sha'ban, watan 8, shekarar hijira 1444. Yau 7 ga watan 3, watan March, shekara 2023. Insha Allah za mu tashi a shafi na 187, shafi na 187, akhiru faqratin, last paragraph kenan, last paragraph min al-yasari, from the left, daga hagu, sakin layi na ƙarshe a littafi irin nawa, shafi na 303. Idan ba a manta ba, wannan bawan Allah mai wannan littafi ya ɗauko jerin gwano na ba da amsoshi ga al-mustashriq orientalist Godzaya, ɗan garin Hungary, wanda ya ba da amsa ta farko game da mawƙifin Umayyina game da musulunci, ya ma suka riƙe addinin musulunci. Bane ba mu labarin yadda wasu daga cikin umara ɗinsu kamar su Abdulmalik bin Marwan da makamantansu, yadda suke riƙon addini, wadda malaman zamani su ma suke riƙon addini a wannan zamani, duk da cewa an samu ɗayaku daga cikin masu mulki wanda ba sa kula da addini, to amma wannan ba zai sa a yi hukunci na gaba ki ɗaya ba. To za mu tashi a amsa ta biyu. Malam ce: hal kana ulama'ul Madina wadda'in? Shin malaman Madina, malaman hadisi na garin Madina, daukinsu akwai sahabbai, akwai tabi'ai, shin sun kasance suna kirkiro hadisi na ƙarya su ɗora wasu jingina shi ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ko ba sa yi? Malam ya ce: wal aghrabu min hadha, abin da yafi wannan ban mamaki, annahu yusawwir lana hadha al'ida, cewa wannan marubuci orientalist yana sawwara mana, yana ba mu hoton irin wannan gaba, al'ida, wannan gaba, fi kitabai, a littattafansa guda biyu, Dirasatun Islamiyya wal Aqidatu wal Shari'atu fil Islam. Wato littattafai guda biyu da rubuta, Dirasatun Islamiyya, sannan kuma littafi na biyu shine Al-Aqidatu wal Shari'atu fil Islam. Yana sawwara mana a cikin wani littafi irin girman gaba da adawa, annahu kana bainal umayyina wa ulama al-Madina, cewa an samu wannan gaba da kiyayya tsakanin masarauta, wato masu daula ta Umawiyya, da kuma malaman Madina. Wa anna ulama al-Madina hum alladhina bada'u bi harakati al-wad'. A bisa riyawar wannan mutum da yake ganin cewa malaman Madina su ne farkon wanda suka fara ƙoƙarin ɗora hadisai na ƙarya, shine alwada. Sun yi haka ne li yuqawimu al-umayyina, dan su fito na fito kuma su yaƙi su ci ɗungumin umayyin. Mana ce: walakin al-kadhuba yajibu an yakuna dhakuran. Yace lalle kaga makareci, wato shi wannan orientalist, ya wajaba ya kasance yana iya tunano, yana iya remembering ɗin ilimai da tarihi. Shine yambagayi wa yajibu an yakuna zakuran, yana iya tuna waqa'i na tarihi wanda shi malamin ya karanta, ya rubuta daga ciki, kuma sannan ya babbata abin da ya babbata a ciki. Shine malam zai tuno masa da irin wannan littafai da ya karanta na tarihin musulunci. Yace: fa idza kana ulama'ul Madina fa'alu dhalik, ya ce mu ɗauka cewa shine tanazzulan bil khasm, tanazzulan bil khasmi. Idan mutum yana maka jayayya ya kawo da'awarsa, to sai ka shiga cikin da'awar tasa ka ce to in haka ne a je a hakan, sai ka ruguza shi a cikin da'awarsa. Yace to ariya cewa malaman Madina ma fa'alu zalika kama yaz'umu, cewa su ne farko wanda suka fara ɗora hadisai na ƙarya suka jingina ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce masa: fa hal kanu hum kullu ulama'ul Islami fi dhalika al'asr? Shin malaman Madina Su ne kaɗai malaman musulunci a wannan zamani? Kuma tambaya ce mai kyau. Alam yakun fi Makkata wa Dimashqa wal Kufata wal Basrata wa Misra wa amsar al islam al ukhra sahabatun wa ulama aidan? Shin babu malamai, shin babu sahabbai a garin Makka da Dimashq da Kufa da garin Basra da Misra da sauran garuruwan musulunci? Babu sahabbai a wajen? Haka wannan tambaya ce mai cewa akwai. Wato malaman musulunci a zamanin ba kawai malaman Madina ba ne. To malam me yake so ya ji? Sai ka misali, ya ce laqad kana fi Makkah fi dhalika al-asr, ya ce a garin Makka a wannan zamani, ala man ta'akhkhara wafatu min as-sahaba, ya ce banda wanda ma Allah ya ba su tsaurai daga cikin sahabbai, banda su. Yace amma akwai tabi'awa kamar wa? Yace kamar Ata da Tawus da Mujahid da Amr bin Dinar da Ibn Jurayj da Ibn Uyayna. A garin Basra akwai Al-Hasan Basri da Muhammad bin Sirin da Muslim ibn Yasar da Abu Sha'tha da Ayyub as-Sakhtiyani da Mutarrif ibn Abdullah ibn Sikhir. A garin Kufa akwai irin su Alqama da Aswad da Amr bin Sharhabil da Masruq ibn Ajda da Ubaida as-Salmani da Suwaid ibn Ghalafa wa Abdurrahman da Abdullah ibn Utba ibn Mas'ud wa Amr bin Maimun wa Ibrahim an-Nakhai wa Amir ash-Sha'bi wa Sa'id ibn Jubair wal Qasim ibn Abdurrahman ibn Abdullah ibn Mas'ud. Duk wannan manya-manyan tabi'awa ne. Yace a ƙasar Sham akwai irin su Abu Idris al-Khawlani da Qabisa ibn Dhu'aib da Sulaiman ibn Habib da Khalid ibn Ma'dan da Abdurrahman ibn Ghanam al-Ash'ari da Abdurrahman ibn Jubair da Makhul. Yace a garin Misra ma akwai irin su, akwai Yazid ibn Abi Habib wa Bukair ibn Abdullah al-Ashaj wa Amr ibn al-Harith wa Layth ibn Sa'ad takwana Imam Malik wa Ubaidullah ibn Abi Ja'far wa kana fil Yaman Mutarrif wa ghairihim. Duk akwai wayannan malaman. Kun ga yadda malam yake zira masa bayanai a hankali a hankali, nan ba a zo yadda zai bashi tambaya ba da kusa a cikin maganarsa. Yace haula, kaga wayannan malamai da aka ambata, a alamul islam, su ne malaman musulunci fil asr al-amawi, a zamanin daular Umawiyya. Tambaya ta uku: fa hal sharaku ulama al-Madina fil waqt? Shin wayannan malamai da aka ambata sun yi musharaka, sun shiga cikin kirkiro hadisai na ƙarya su jingina shi ga ma'aikin sallam kai da 'yan Madina ake cewa sun yi? Su din sun yi ko ba su yi ba? In ko sun yi, wa kaifa tamma zalika? To a ba mu labari ta kaka wayannan mutane, wayannan malamai wajen 500, wasu ma sun haura 1000, a ce sun yi irin wannan bayani ba a sani ba. Wa aina hadha al-mu'tamar alladhi dammahum? Ina taron da aka yi irin wannan taro? Saboda sai an yi taro a ce duk malaman nan na musulunci su haɗa baki su ce mu kirkiro hadisai na ƙarya mu ɗora. A ina aka yi wannan mitin? A ina aka tattauna? Hatta takhadhu fihi qarar al-wad, har suka ɗauko wannan ra'ayi na kirkiro hadisai na ƙarya. Wa idza kanu lam yushariku ulama al-Madina fi dhalik, in kuwa wa'annan malamai da aka ambaci sunayensu da wanda ba ambata ba, ba su taya malaman Madina kirkiro hadisai na ƙarya ba su jingina ga ma'aikatan sallam, fa kaifa sakatu anhum? To ta kaka suka musu shiru, suka bar malaman Madina suna kirkiro hadisai na ƙarya suna ɗorawa? Wa kaifa naqalu hadithahum? Kuma ta kaka mutanen Makka da Kufa da Basra da Misra suka ɗauko hadisan malaman Madina bacin sun ji labarin suna kirkiro hadisai na ƙarya? Duk mutumin da yake hadisi, yake ba da hadisi na ƙarya, ba za a ɗauki hadisinsa. Malam sake cewa aina huwa fi tarikh inkaruhum ala haula'i ulama? Yace daga cikin maraji, references na wannan bature inda yake ɗaukowa daga littattafan tarihin musulunci, ya duba mana inda yake karantawa, a ina ne aka ce wa'annan malamai sun inkari akan malaman Madina suna kirkiro hadisai na ƙarya. Malam ce bal inna lanajidu ala aksi dhalik, da sai dai za mu tarar da akasin abin da wannan malami yake da'awa. Anna ulama al-ansar jami'an ya'tarifuna bi anna hadith al-Hijaz as-sah hadith wa aqwa. Sai dai muna tarwa cewa lallai wayannan malamai na garuruwan da aka ambata, da su Misra da Sham da su Dimashq da makamantansu, da Kufa da Basra da Yaman, dukkaninsu suna i'tirafi, sun yarda da cewa lallai malaman Hijaz, idan an ce Hijaz, Makka da Madina, Ta'ifa, to har da Madina ce, cewa asahul hadisi, hadisi mafi inganci, wa aqwahu, mafi ƙarfi, shine hadisin Madina ko hadisin Hijaz. Saboda mai sana kusa da me?
Da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Nan ne asalin musulunci, Makka da Madina. To sahabban da suka rayu a nan, suka mutu a nan, hadisin sa ya fi ƙarfi. Wanda labarin na gida ne, abubuwan da ya afku a garinsa aka yi, imma a Makka imma a Madina. Wani daga ya kalli wani filin, wani dutsen, sai tuna hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya shigo masallaci ga mimbari, sai tuna hadisai da dama da sallam ya ambace su akan mimbari. To idan kana ƙasar Misra ba abin da za ka gani. Kana ƙasar Dimashq ko Sham, ba abin da za ka gani. To ashe hadisin da ya fi ƙarfi, ya fi ne inganci, hadisan mutanen Hijaz, Makka da Madina. Yace bal inna Abdul Malik, haga khalifa daga cikin khulafa na Umayyin, Abdul Malik ya ce ya tarifu li ulama'il Madina, ya tabbatar da kima da daraja ta malaman Madina bi sihhatil hadith, cewa hadisan su shine mafi inganci. Hina ashara ala Zuhri, lokacin da ya nuni zuwa ga Imam Zuhri, an ya'tiya ila dawr al-ansar, cewa ya je gidajen malaman Lansarawa. Daga cikin su akwai manya-manyan sahabbai, daga cikin su akwai manya-manyan tabi'awa. Fa ya ta'allamu minhu, ya koyi ilimin hadisi daga wajensu. Kama sayati ma'ana fil hadith an Zuhri, kamar da malam yake faɗa, zai zo mana, za mu yi bayani, malam zai mana bayani akan Imam Zuhri, wane ne shi, ya aka yi taso, a wajen suwa ya ɗauki ilimi, ya aka yi zan babban malami, ya aka kowane hadisi sai a ce asalinsa Imam Zuhri. Me yasa abokan gaba suka dinga tsikararsa, suna masa nune, suna ɓata sunansa? Saboda ilimin da Allah ya bashi na hadisi. Mana ce fa kaifa i'tarafu bi zalika law kanat al madinatu dara darb al hadithi wa ibtikarihi wa wad'ihi lin nas? Yace ta kaka wayannan malamai da aka ambace su masu dimbin yawa za su yadda da cewa lallai ilimin hadisi shine ilimin Madina, bacin Madina ta kasance gari ne da ake kirkiro hadisai na ƙarya, ake kago shi, ake ɗaura shi, ake ba mutane. Malam ya ce kaga wannan batu da wannan mutum ya faɗa, orientalist, ya ce innaha da'awa mutahafita, ya ce da'awa ce wacce take faɗuwa ƙasa warwas, ba ta da kima. La tathbutu amama an-naqdi lahazatin, ya ce ba ta taɓa tsayawa ta tsaya seconds ba a gaban naƙadi, in za a yi bincike na hakika ba inda za ta je. Walakin alhawa yu'mi, sai dai son zuciya yana makantarwa. Cewa mimma yazidu fi tahafuti hadhihi da'wa, daga cikin abin da zai sake ruguza wannan da'awa da yake faɗa, anna hadha al-mustashriq, cewa wannan mustashriqi yattakhidhu min ida'i ibn Musayyib li Abd al-Malik dhari'atan li rami ulama al-Madina kullihim. Wannan dan bature sai ya riki gabar da take tsakanin Ibn Musayyib, Sa'id Musayyib da kuma Abdul Malik, ya riƙe ta ta zama hanya wacce zai bayyana cewa lallai akwai gaba tsakanin malaman Madina da kuma masu khulafa, wato wanda suke na daular Umayya. Sai fake da wannan matsalar take tsakanin su wanda mallam ya fara mana bayani a wancan lokaci. Walakinahu la yadhkur lana dawra Sa'id fi hadhihi al-haraka, sai dai bai ba mu labarin gudunmuwar da Sa'id Musayyib ya bayar ba wajen wannan haraka, wajen wannan bayani na rubuta hadisan ƙarya in a ce shi yayi. Mana ce laqad kana fi haqqihi an yakuna ala ra'siha. Haka idan haka ne ya kamata a ce mun sai yana daga cikin wanda suka kirkiro hadisai na ƙarya suka faɗa, kuma ba a samu ba inda akwai ya nuna mana. Walakinahu lam yadhkur lahu dawran fi hadhihi al-haraka, sai dai bai ambaci komai game da Ibn Musayyib ba akan wannan haraka. Idan ban manta ba, wancan sati malam ya kawo abin da ya jawo rikici tsakanin Sa'id ibn Musayyib da wannan khalifa. Shi wannan khalifa da ransa sai ya ce in ya mutu khalifa ɗansa na farko, shi ma in ya mutu khalifa ɗansa, wato ƙanin ɗayan ya gaje shi. Ya ce masa sallam ya ce ba a bai'ate ne fi bai'a. Sallam ya hana a yi bai'a guda biyu a cikin bai'a ɗaya. Kai mun maka bai'a ɗaya khalifa, kana da ranka, sannan ka sako wannan su bai'o'in kuma ga baki ɗaya, abin ya yawa. To wannan shine abin da ya samu kamar ba za a ce gaba ba, rashin fahimtar juna tsakaninsu. Shi Ibn Musayyib babban malami ne daga cikin tabi'awa, min a'lami ulama'i at-tabi'in, min kibarihim, daga cikin manya-manyan su. Ya kafa hujja da hadisi. Shi kuma wannan khalifa ba shi da wannan ilimin hadisi. Ba kasafai ake samun shugabanni masu ilimi ba na addini, sai kaɗan. Shi ne malam ke cewa hal huwa yattahimuhu Fil haqiqati bil wad' kama ittahama az-Zuhri? Shin wannan Gwarzaya orientalist yana tuhumar Ibn Musayyib da kirkiro hadisai na ƙarya jingira wa sallam kamar da ke tuhumar Imam Zuhri? Yayi ko bai ba? Bai ba. Lakinnahu lam yajru ala zalika, sai dai ko kusa bai ƙoƙarin yin haka ba. Idh lam yajid bayna yadayhi walau riwayatan, sai ya kasance duk abin da ya duba a wajensa ba ko da ruwaya ɗaya wacce take kagaggiya ce aka kirkiro ta, yu'ayyidu biha, wanda zai karfafe ta, ya karɓi da'awarsa, kama fa'ala ma'a Zuhri, kamar yadda ya kafa hujja da Imam Zuhri. Wato ba abin da zai ce game da Sa'id ibn Musayyib, ba wata hujja da zai ce Ibn Musayyib shi ma ya taimaka an kirkiro hadisi na ƙarya an jingina ga mai sallah. Am annahu yubarri'uhu min tuhmati al-wad', ko kuma cewa shi wannan orientalist yana ware Ibn Musayyib daga cikin tuhumar zargin kirkiro hadisi ne. Fa kaifa kana zalika wa huwa ala ra's al-ulama al-atqiya? Kuma ta kaka zaka cire wannan bawan Allah Ibn Musayyib bakin shine daga cikin manyan manyan malaman ulama al-atqiya da shi wannan malamin bature yake faɗa, yace ulama al-atqiya, al-ulama al-atqiya, malamai masu tsoron Allah su ne malaman Madina, kuma su yake zargi sun kirkiro hadisai na ƙarya sun ɗora. Sai ce to idan kana zargin su sun kirkiro hadisai na ƙarya sun ɗora, to ai daga cikin manyan manyan limaman nasu wannan bawan Allah Ibn Musayyib, in ku sun yi to shi ma yayi, to me yasa baka ce shi yayi ba? In ku ka ce yayi, ka kawo hujja a ina ya faɗa. Malai ce alladhin harafu an Bani Umayya, wanda suka kauce suka ki bin ra'ayin Bani Umayya, wattarru ila alqiyam bi tilka alharaka kama za. Wa'annan malamai al'ulama al'atqiya suka samu saɓani da daular Bani Umayya, saboda wannan saɓani shine ya yawo suka samu dalilin da za su kirkiro hadisi na ƙarya su dora, kamar yadda malam ke faɗa. Malam ce hakaza yatahafatu al-kadhubu wa yattaribu fi da'wa. Yace irin wannan ne za ka ga makaraci yana faɗuwa ƙasa warwas, ba shi da kima, ba ya daraja, sannan hujjarsa da'awarsa ta faɗi, ita ma ba ta da kima. Malam ce laqad tatabba'a ulama'una, ya ce lalle malamanmu sun bibi alwadda'ina fil hadith, malaman da suka shahara da kirkiro hadisai na ƙarya a cikin hadisi ma'in sallam, wa ramawhum bizandaqati wal fusuq. Malamanmu na hadisi duk mutumin da suka samu yana kirkiro hadisi na ƙarya sai ce masa zindiki ne ko kuma fasiki ne. Zindiki shine wanda yake bayyana musulunci a fili, amma zuciyarsa kafirci ce, mugu ne, so ke bata musulunci, sai dai kirkiro hadisai na ƙarya don a lalata musulunci, yadda aka lalata Yahudanci, aka lalata Kiristanci. Sai kawai malaman coci sun ci abinci sun ƙoshi, sun sha giya, sun tatil, sai su kirkiro verses sai a ɗora a cikin chapter ta cikin babu ko ta a goge ta in ba ta yi musu ba, su ɗora wacce suke so. To haka wa'annan malamai suka dinga yi mana da sunan addini, sun yi larabci, sun musulunta, sai su kirkiro irin wannan hadisi. To dan ya kasance so ke bata musulunci, zindiki ne shi. In kuma ya kasance ba so ke bata musulunci ba, so yake ya ɗaura mutane akan wata bid'a. Mece ce bid'a? Ya sa mutane su dinga wani addini wanda asalin bai faɗe shi ba. Kamar yadda suka kawo hadisai mun karanta a nan, fada'il suwar, kowace sura suka sa ga falalarta, suka kawo mata isnadi da hadisi. Amsalin ya ce fallar suratul Fatiha gata, suratul Baqara falalarta, Ali Imrana, Nisa'i, haka har zuwa Nasi. Da dama ba su inganta ba, amma me yasa suka falalar? Dan mutum ya karanta. Aka ce maka akwai sura inda ka karanta za ka kuɗi. Ko mun samu mutumin da suke mutum ba mutane suke karantawa wani shekara 20 na karanta ta bai zama dangwata ba. To haka waye ya karya? Wani shekara 80 na ta karanta so tabaraka tabaraka lazi bai ko miliyan 1 bai samu. Ku bacin hadisan da suka nuna cewa inda kana kan tabaraka za ka yi kuɗi. To haka irin wannan an sa mutane sai aikin alkhairi amma ba ta da hujja ta ingantacciya ba, sai a ce masa fasiki, bi ma'ana hada, wanda ya kauce. Ai Allah shi da su. Mana ce falam yu'jib al-mustashriq hadha al-wasf. Yace kaga wannan mustashriqi abin da malaman hadisi suka yi, suka sa wannan zindiki ne, wannan fasiki ne, bayanin bai masa ba. Abinda malaman suka yi idan su kakkabe, su wawware mai kyau, su nuna mara kyau, nuna hadisi ingantacce, sound and good hadith, authentic hadith, a wawware shi, wanda ke forged hadith.
Wanda ke very weak a ware shi. To shi baya son wannan tsari, so ke a bar kullu ghastin wa thamin, duk wata tsakuwa, duk wata tsaba, duk a haɗe su gaba kiɗa, da mai kyau da mara kyau, duk ku ji addinin ku ne. Yadda za a ga a Babal akwai irin wannan, akwai maganar shan giya. Ya hada suke cewa Annabi Nuhu ya sha giya ya yi tsirara, sai ɗaya daga cikin ɗansa ya gan shi, sai ya tsine masa, sai 'yansa suka fito baƙaƙe. Astaghfirullah. Ya ce kai da 'yanka za ku zama bayi, sai suka zama baƙaƙe, wato mu ne aka tsine mana. Ina Allah. Kuma annabin Allah ya sha giya. Kalli irin wannan al'amari. In ka ji yadda suke ba da labarin incest na fasadi a cikin Babul, aka ce uba ba zai karanta wa 'yarsa ba, uba ba zai karanta wa 'yarsa wannan chapter ba, wanda akwai kunya a ce littafin Allah da irin wannan. To so suke su mai da littafin musulunci ko shari'a musulunci ta zama irin wannan abu na rashin kunya, na rashin tarbiyya, duk a ce aji. To wa ya aballah, Allah ya kiya, illa an yutimma nurahu walau kariha al-kafirun. Malam yake cewa bal atlaqa alaihim laqab al-ulama al-atqiya. Haka shi wannan bayani da aka yi masa, wannan mustashrik da aka nuna ga makaraci, ga mai kirkiro hadisi, aka ba sunayensu, aka yi alama, aka boldin din sunayensu, muka gane su, shi wannan bai masa ba, sai kira wasu malaman sunan al-ulama al-atqiya, malamai masu tsoron Allah. Thumma zada, sai kara ala zalika, game da wannan, anna maqarrahum kana fil Madina. Wannan su al-ulama al-atqiya wajen zaman su shine garin Madina. Wa ma kana fil Madinati haqqan illa kullu alimin taqi. Tabbas wanda ke garin Madina, Madina ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, duk wanda kaga ya zauna a garin nan, insha Allah, malai ce alimun ne taqiyun, alimun ne wa taqiyun, malami ne kuma mai tsoron Allah ne. Walakin bil ma'ana alladhi yafhamuhu almuslimuna, sai dai da fahimtar da musulmi za su fahimta. Malami ne mai tsoron Allah, wace fahimta? Ta fahimta wannan baturan ko ta fahimtar musulmi? Malai ce ta fahimtar musulmi. Yace min al-ilmi wat taqwa, na daga ilimi da samun taqwa. Wane ne shi? Wa huwa al-ijtihadu fi dinillah, shine yin ijtihadi, jajircewa a wajen addinin Allah, wasidq, da gaskiya, fi shari'ati, a cikin shari'arsa, wa muharabatil kadhabin wal wadda'in, da kuma yaƙin wa'anda suke makareta a addini da masu kirkiro hadisai na ƙarya, su ma a yaƙe su. La bil ma'ana alladhi yafhamuhu hadha al-mustashrik, ya ce ba da ma'anar wanda wannan bature yake fahimta ba, wa huwa addas fi hadith sallam. Shi abin da wannan mutum yake fahimta shine a bashi ya cusa hadisai na ƙarya a cikin hadisan ma'aikin sallam, wal iftara, ay masa kage, difa'an an dinihi, dan ya kare addininsa na kiristanci. Haka bature yake so. Da suka ga an fito da ilimin mustalahul hadith, za a bambance hadisin da ya inganta da wanda bai inganta ba. Aka fito da ilimin jarh wa ta'dil, za a yi mutum tsirara, ba tsirara ta fili ba, a san wane ne shi, a ina aka haife shi, suwa iyayensa, suwa malamansa, a ina ya taso, me malamai suka ce game da shi, shin ya dace a ɗauki hadisinsa ko bai dace ba. Baya son wannan al'amari. Ya haddasa, ya addininsa. Wanda sai ka ga malamin addini yana shaye-shaye, shagiyarsa, ya je kuma ran Lahadi a yafe masa. Dole sai yafe ko ba sai yafe ba? Sai yafe masa. Haka yake so. Mu ko a musulunci aka samu wannan, ba za a karɓi hadisinsa ba. Kai, mutumin da ya karya a maganar mutane sau ɗaya, ba a sake karɓa hadisinsa. Ya zo a cikin salaf, wani bawan Allah ya je yana neman hadisi a wajen malami, sai ya gan shi da kofi ko faranti, kofin nan ba abinci, yana kiran akuya don ta ɗauka cewa ga abinci don ya kama ta, amma ba abinci a ciki. Yana ganin sa yana haka, sai juya ce, "Ah malam, ya zaka tafi?" Ce, "Ah to yadda na kana yi wa wannan dabbar da take gabanka, kana yaudararta da abinci ba abinci, ta kaka zan samu aminci cewa ba za ka yi Annabi sallam ƙarya ba, kai da baka gan shi ba?" Sai juya bai karɓa hadisi a wajen sa. Dabba yake ƙarya, ba mutane ke ƙarya ba, dabba kawai. Kuma wannan a ce ma ƙarya ce, wayo ne. Ya nuna farantin da abinci amma ba abinci, ta zo sai ya kama ta. Ake mutumin da ya wannan tabbas zai iya malaminsa wanda kuwa masa hadisi masa ƙarya, ce haddathani wani, bacin bai lam yuhaddithu bi shay. Kuma zai kirkiro hadisi wajen bayan sallam, ta sallam ya faɗa, annabi bai faɗa saboda baya ganin sa. In baka ji tsoron Allah akan akuya, baka ji tsoron Allah akan ma'aiki ba sallallahu alaihi wasallam. To irin wannan baya su.
Soki abu komai kara zube, abu ya lalace. Hujja ta uku da malam ya ɗauka, malam ce: hal istajaza ulama'una al-kadhiba difa'an an ad-din? Shin malaman mu sun halatta yin ƙarya don kare addini? Akwai lokacin da ƙarya ta halatta, amma ba kasafai ake so a dinga bayyana ta ba, saboda idan mutum ya ƙware a wannan ɓangaren sai su ci jama'a, sai ta ƙarya. To wannan akwai yaudara ce. Akwai ƙaryar da ta halatta wajen sulhu tsakanin mutane guda biyu, sulhu tsakanin miji da mata. Ya halatta kai ƙarya tsakanin miji da mata, ko ya halatta miji ya yi wa matarsa ya ƙarya, ba ƙarya da sosai ba, mata ta yi mijinta ɗan ya ƙarya kaɗan don a zauna lafiya. To saboda hankalinsu sai an musu wannan dabarar, ba kowace bace take buƙatar wannan. To amma wani sa'in sai an musu wannan yar dabarar. Tana ganin gidajen ƙawayenta a cike da dukiya, idan an zo taro da biki su ne masu kaya, ita babu. Malaman nan daga masallaci sai masallaci, shi mijinta ka yake. Yaga ta fara canza masa. Da idan ya dawo sai a gaishe ya sau biyar, yaga ko sau ɗaya ma an dina gaishe shi. Ta fara magana zuwa ganin gida, me za ta yi? Yaji za ta yi, ba abinci ishe shi. To ba laifi ya mata ƴar ƙaryar da za ta zauna, babu laifi in ji malami. To amma in ba haka babu ƙarya, babu kyau. To shin ya halatta mutum ya ƙarya don kare addinin musulunci? Bai halatta ba. To shine malam ya buɗe wannan fasali don ya mana bayani a ciki. Thumma yaqulu hadha al-mustashriq al-yahudi, ya ce kaga wannan mustashriqi ba Yahudi dan Hungariya Godzaya, sai ya ce wa nazaran, ya ce dan duba zuwa ga li'anna ma waqa'a fi aydihim ay al-ulama al-atqiya, ya ce kaga abin da ya zo wajen hannun malaman nan, min zalika lam yakun liyus'ifuhum fi tahqiqi aghradihim, abin da ya zo hannun su na da hadisai ko hadisan da suka haddace wanda suka karanta jin malaman su bai ishe su su tabbatar da manufofin su ba. Tunda bai ishe su ba, me suka yi? Akhadhu yaqtari'una min indihim ahaditha ra'awha marghuban fiha, sai suka dinga kirkiro hadisai na ƙarya a ra'ayinsu, suna ganin mutane suna buƙatar irin wannan hadisan. Wala tunafi ruhal islamiyya, kuma ba ta cin karo da ruhi na addinin musulunci. Wa barraru zalika amama dama'irihim, sannan suka wanke wannan laifi da suka yi na kirkiro hadisai na ƙarya. Wannan mutumin ne batun yake faɗa, ba wai abin da malaman suka yi. Suka wanke wannan laifi a zuciyarsu cewa ba laifi ba ne, bi annahum, saboda su, innama yaf'aluna hadha, suna aikata wannan aiki ne fi sabili muharabati at-tughyan, dan yaki da abin da yake tughyan ne, bata ce, wal ilhadi, da kuma kafirci, wal bu'd an sunan ad-din, da kuma yadda mutane suka kaucewa sunna addini. Sai suka fake da wannan, sai suka halatta wa kansu kirkiro hadisai na ƙarya, sai Annabi ya faɗi su. Haka wannan batu da yake faɗa, duk hadisan da muke da su, su Bukhari da Muslim, Tirmidhi, Nasa'i da makamantansu, haka malaman suka. Haka wannan me yake nufi? An ruguza musulunci gaba gida, an ruguza musulunci in totality. Duk wata ibada ka ɗauko sai a gaya maka ga ai su ne suka yi don ka yi ibadan nan. To shi aka gane na gaskiya da na ƙarya. War bakin ciki ne a dafin boyayye a cikin zuciyarsa ɗan matan nan, yadda addinin sai lalace, babu salvation. Shi kansa ya san baya salvation ranar gobe kiyama, baya da tsira ranar gobe kiyama. So da addinin an lalata shi na kiristanci, an lalata shi. Dan bai yahudiya da mu ce bai yahude, annaba nawa suka kashe? Ba abin da suka Allah suka kashe annabin Allah. Ga taurin kai, yuharifuna al-kalima an ba'di mawadi'i. Duk abin da aka gaya musu aka ce ku ce hinta, suka ce hintatun fi sha'ira, hitta suka ce hintatun fi sha'ira. Wa dukhul baba sujadan, suka shiga da duwawunsu sujadan da sujuda ku shiga wannan gari adal muqaddasa. To da tsaba girman kai da munafunci suka yi. Haka bai hude yake, inda kawai ya fi kwanance a duniya yadda za a tara kuɗi, ya fi gane hannata. Shi sa mutanenmu daga sun ga mutum kullum lissafin kuɗi, ɗaya, biyu, uku, huɗu, ɗaya, biyu, uku, cika wannan kan bai hude an tara kuɗi, kai kuɗi kuma ya sun mallake kuɗin duniya, duk yana hannunsu, duk yana hannunsu.
Abu kaɗan za su yi ɓat, shikenan ƙasa da talauce mana. Makaman duniya yana hannunsu, technology yana hannunsu, ko mutanen sun ɓuya ba a ganinsu. Akwai wani family na Yahudawa ne wanda aka koro su daga Rasha, an ce sun fi kowane familin duniya kuɗi. Daga cikin familin da ake ganin suna da kuɗi a duniya akwai family na Ali Saud na Saudiya. Ganin ake sun fi kowa. To amma wa'annan Yahuda sun fi kowane family kuɗi a duniya. Su ba a san ma adadin kuɗinsu ba. Su waye su? Yahudawa ne. Tunda al'amarin ya zama zero sake ƙara. Kama da za ka shiga cikin wannan bankin, ga sunanka a ciki, kaga 1, sai ka tattanna 0 0 0, ka ta ƙara. Tun na ƙarawa ake 0. Rainin wayo ne kawai, rainin wayo. In ka iya wannan, kayi kuɗi. Akwai wanda suke sace kuɗi, ya sato kuɗi a cikin banki, zaka je banki ya zama bankrupt. Katon ka shirgume man kamfani, kuɗinsa ya tafi, ya aka yi? Sannan a bibiyi mutanen a nemi kuɗin a rasa. Harka ce ta iya kwamfuta mana. A sace kuɗin baya nan, amma a ɗauka kamar yana nan, amma an rasa ina tafi. A babbaza shi bankunan duniya guda 100, ba ka taɓa tracing ɗinsa ba. In ka je can bai zo ba, amma an ce ya tafi. Akwai wanda ma yake da irin wannan formula, in yasa sai bayan shekara 10 zai isa. To shi za ku tafi abu bayan shekara 10 baya nan, kuma can baya nan. To ga irin wannan makirci na son kuɗi na bai hude, to ya zo cin addinin musulunci zai masa ɗaiɗai, ba mu taɓa yadda da shi ba, ba za mu bashe wannan aiki ba. Malam ya ce haka za yubarriru Gorzaya wad'a ulama'ina lil hadith. Irin wannan bayani da wannan mutumin yayi Gorzaya shine ke nuna halaccin yadda malaman suka kirkiro hadisai na ƙarya a bisa da'awarsa. Malaman sun kirkiro hadisi na ƙarya sun sa a musulunci, haka yake gani. Malam ya ce yana ba shi amsa, ya ce wa qawlu man lam yasil wa lan yasil ila madasuwi. Yace haka wannan magana ce wanda kwata-kwata ba zai kai sama ba, ko ba zai kai wata ɗaukaka ba, ko bai taɓa zuwa ya samu ɗaukaka ba, alladhi yattasifu bihi ulama'una al-athbat. Yace kwata-kwata wannan bai taɓa shafar ɗaukakar da malamanmu suka yi ba. Malamanmu thiqatun athbat, yardaddu ne, sun kai matsayin da babu shakka, babu tantama a kansu. Ba magana ce ta so ba, tarihi ya tabbatar. To da mutanen ba sa nan, an gwada su an gani. Dama matsalar mutum ba a gwada shi ba, ko an gwada shi ya faɗi. To amma wanda aka gwada su aka gani, aka tabbatar da iliminsu, to haka la gubara ala zalika, babu tantama a bisa wannan. Yace wal mada alladhi wasalu ilayhi, da irin matsayin da suka kai fi tarafu'i anil kadhib, wajen kauracewa ƙarya. Duk mutumin da yake son shiga aljanna ba zai ƙarya ba. Duk mutumin da ya san in ne yi maka ƙarya Allah zai masa hisabi, Allah zai kona shi, ba zai ƙarya nan. To me zaka ce kuma mutum ya ƙarya addinin Allah, addinin da zai kai shi aljanna, ya ƙarya a cikinsa, shi kansa ya san bai da mafita ranar gobe kiyama, ya yi ɓatan ɓatanta. To ta ƙaƙa wannan malamai za su irin wannan ƙaryar? Hatta fi hayatihim al'adiyya, ƙaryar nan ba sa yin ta a rayuwarsu ta yau da kullum, ba sa yaudara, ba sa bauɗiya, ba sa rufa-rufa, duk ba sa yi. Kawai fari-fari ko baki-baki, ka yadda ka yadda, ban yadda, babu tsaka-tsaki, ba munafunci, haka suke rayuwarsu. Mana ce wala mablagh al-khawfi alladhi istaqarra fi nufusihim, ya ce bai kai ma irin matsayin tsoron da suke yi ba wanda tabbata a cikin zuciyarsu, bijan billahi, game da Ubangiji, khashyatan wa rahaba, wajen tsoron Allah da kuma samun kwarjinin Ubangiji. Mutum na ganin kwarjinin Ubangiji, ashe zai karya. In ga mutum ya saba Allah, ya manta da girman Ubangiji, babu tsoron Allah a cikin zuciyarsa, babu imani tare da shi. To amma muddin mutum da imanin nan, yana ganin tsoron Allah, yana ganin kwarjinin Allah, ba zai karya ba, ba zai bata addinin Allah ba, bai kawo abin da babu shi ba. Ma ce wala mada istinkarihim yajri matal kadhib, da irin kuma yadda suke yawan wato inkari game da laifin ƙarya ga ma'aiki sa sallam. Hatta qala minhum man qala, har sai da aka samu wanda ya faɗi wannan magana, qala bi kufri man yaf'alu dhalik, ya ce duk mutum ya na sallam ƙarya ya kafirce.
Wa qatluhu wa adam qabulihi tawbatuhu, sannan za a kashe shi, ba za a karɓi tubansa ba. Duk mutum da ya annabi sallam ƙarya da gangan ya kafarta, za a kashe shi babu tuba. Bi ma'ana, duk mutumin da ya kawo wani labari wanda babu shi a cikin hadisi, ya kawo hikayarsa, ya gurɓata bayanin, ya tuhumi ake sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ya yabe shi da wani yabo wanda baya cikin tarihin ma'aikin sallam, to ya yi wa annabi ƙarya. In ma ya faɗi amfani ko ya faɗi illa. Akwai wani saboda tsananin soyayya ga ma'aikin sallam sai ya ƙirƙiro ƙarya ya jingira ga ma'aikin sallam. Ya san ba a yi ba, ya san ba a yi ba. To mutumin da ya wannan ya kafirta, ya an sallam ƙarya, kuma za a kashe shi, kuma ba a buƙatar tubansa. Haka mutumin da ya faɗi magana ta ɓaci ga ma'aikin sallam, na jifa da aibanta shi da ɓata shi da lalata shi, ya zan sallam kwata-kwata bai kamaci a liƙe wannan magana zuwa gare shi ba. To irin wannan mutum ya kafarta, za a kashe shi, babu tuba gare shi. Ya ce inna hadha al-mustashriq, kaga wannan mustashriqi ma'zurun idza lam yafham min ulama'ina hadhihi al-khasa'is. Ace ta yi masa uzuri in ya kasa gane irin wannan siffofi, keɓantattun halaye na malamanmu na hadisi. Li'annahu la yajidu laha dhillan fi nafsihi wala fi ma hawlahu. Saboda bai taba samun inuwa a ciki ba ko abin da yake kewaye da shi, bi ma'ana ba zai gane hakikaninsu ba. Wa man itada al-kadhib, kaga mutumin da ya saba da ƙarya, dhanna fi nasi annahum akdhabu minhu. Mutumin da ya saba da yin ƙarya, in ya kalli jama'a sai ya ce ai jama'a mutanen ma sun fi da ƙarya, ni ƙarya ta kaɗan ce, saboda kullum ƙarya yake, ya ɗauka kowa makarici ne. Yace wallisu, kaga barawo, ya zannu jami'an nasi lususan mithlahu. Barawo shi ma sai ɗauka dukkan mutane barayi ne. Shikenan, in ga tafiyar mutane ta tafi daidai, to halinsa ne zo ɗaya, halinsa ne zo ɗaya. Idan ana tuhumar masu aikin banki da sata, ana tuhumar 'yan siyasa da sata, kaji an yi tsinta an yi shiru, ra'ayin ne zo ɗaya. Amma duk lokacin da kaji an yi baran-baran, to ɗaya ya samu, ɗaya bai samu ba. Ɗaya an buɗe masa, ɗaya an hana shi, to zai ce dan ɗaga, dan tona asiri. Suka ce whistle blower zai fiu, zai fi zai fusta masa whistle labari a ji. Amma kaji an yi tsit, to ra'ayi ne zo da Allah kiyaye. Ya ce wa illa, idan ba haka ba, fa man alladhi yaqulu, wa yake faɗan wannan magana? Inna mithla Sa'id bin Musayyib, irin Sa'id bin Musayyib alladhi ta'arrada lid-darbi, wanda aka rake shi, wal ihana, da wulakanci, wat tankil, da wulaƙanta shi, hatta la yubaya bai'ataini fi waqtin wahid, akan cewa shi ra'ayinsa bai da ai mubaya'a bai abi ba a lokaci da fa yukhalifu bi dhalika sunnat rasul. Yace dan an yi haka an saba sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, aka dake shi, aka wulaƙanta shi. Wa yastabihu ba'da dhalika li nafsihi an yakdhiba, sannan kuma daga baya bacin an dake shi akan an yi abin da ya saba ma'aiki sallallahu, an wulaƙanta shi akan wannan abin, ya ƙi yadda, wanda bai kamata ya abin da sallam ya hana ba, sannan kuma sai daga baya ya halatta wa kansa ya an sallam ƙarya bacin wulakancin da ya samu. Kamar yanzu ne yadda aka yi wannan maganar canjin kuɗi, mutane sun wahala, wani sun farin ciki, wani sun bakin ciki. Tun kan kuɗin nan ya zo aka fara tsine masa, ai bula aka samu masa, bula aka samu masa. Sannan kuɗin da ya bayyana dai ba bula bace. Sannan aka sa doka tsohon kuɗi a daina amfani da shi. Mutane suka ɗimauce, wani gani yake shi mutuwa ma zai ba shi daban da ya taɓa kuɗi ya yi sati ɗaya. Amma duk wahalar da aka sha, yadda mutane suka yi hasarar dukiyarsu, sai a zo lokaci ɗaya kotu, kotu ba ke daidai ba, kotu ba Allah ba ce, kotu tana kuskure. Kai mutane ne suka yi karatu, suka kanta wannan ilimin, suke bayaninsu. Su Allah ne ba Allah ba ne, man-made law ne. Nawa ne ake ba su kuɗi suke faɗan abin da ba daidai ba? Sai bacin an sha wahala ku zo ku halatta yanzu. A ce tuntuni ba a daidai ba, tuntuni ba ku san shugaban ƙasa bai daidai ba da Central Bank. Akwai dokokin da ake bi ba su bi ba, tuntuni ba a sani ba, ba a faɗa ba. Haka irin shi ne zubar gado. Mutane su sha wahala, sannan kuma a zo a ce shi kenan.
To ta kaka Sa'id Musayyib an wulaƙanta shi, an ci masa mutunci, an dake shi akan kare addinin Allah, sannan daga baya kuma je ya halatta wa kansa ya kirkiro hadisin ƙarya ya jingina ma sallam. Mallam ya ce ba zai wannan aiki ba. Yace yastabihu ba'da zalika li nafsihi an yakdhiba yudafi an sunnati rasul. Wa min alladhina yarda li nafsihi an yattahima qauman jaharu bil inkar. Yace wane ne zai yarda wa kansa ya tuhumi mutanen da jaharu bil inkar, sun bayyana inkari a fili, ala ba'd wulatihim, akan wasu daga cikin shugabanninsu ko masu mulki akan su, li'annahum khalafu ba'd ahkami sunna, bacin sun saba wasu daga cikin hukunce-hukunce da sunna, bi annahum istajazu li anfusihim ba'da zalik, saboda cewa sun halatta wa kansu wannan al'amari bayan wannan lokaci, an yudayyiqu ila sunna, an yudhifu ila sunna, dan su kare a cikin sunna ahkaman wasu hukunce-hukunce lam yaqul sallallahu alaihi wasallam, wanda bai faɗe su ba. Ayyuhan nas, ko wasu mutane ne, alaysat lakum uqul, ba ku da hankula, tuhakimuna biha, za ku yi hukunci da su? Am antum tatakallamuna liqaumin la aqula lahum, ko kuna magana da mutanen da ba su da hankali ne? Mallan yana wato ƙalubale ne ga mutanen da ba su amfani da hankulansu ba. Bawan Allah nan sai Musayyib da makamantansa sun karar da rayuwarsu wajen kare sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Aljanna suke nema, yadda Ubangiji suke nema, sai kuma lokaci ɗaya su yarfar da wannan wahala da suka sha, shekarun da suka yi suna hidima wannan addini, don su buɗe dama abin da suka yaƙa a tabbatar da shi. Kamar wato mai dokar bacci ce ya buge da gyangyaɗi, shi bacci ke hanawa sai yake gyangyaɗawa kuma. To aga an fara tafiya da an kama hanya ke saura minti 2. To aga irin wannan al'amari wanda ya kamata a duba a gani. A ce na hankulansu, mai sa ba su amfani da hankulansu ba wani tabbatar da irin wannan matsala. Tayyib, ina gani za mu tsaya nan saboda wanda za mu ɗauka yana da tsawo. Zan ba da dama inda akwai tambaya ɗaya, biyu ko uku sai insha Allah. Ɗaya ba akwai tambaya? Abu? To, aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum warahmatullah. Gobe akwai karatu insha Allah.